Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata mai sauraro in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, in ka kasance ba ka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to dai yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mutane da yawa sun san abin da yake faruwa a halin yanzu. Babu shakka mai sauraro ka san cewa a yanzu haka shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika mutane da yawa suna bayyana cewa duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar kamata ya gode wa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, ba don komai ba illa ganin cewa a halin yanzu ya ƙara samun ɗaukaka da kuma mutuntawa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Duk da a yanzu haka mai sauraro ka sani dai mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna ganin girman shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, haka zalika kuma suna girmama shi a matsayinsa na shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Domin a yanzu haka kowa ya gane cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani mutum ne wanda ya zo aiki ƙasar Jamhuriyar Nijar ba wasa ba kuma ba kwashe kuɗaɗe ba. Domin mutane da yawa sun yaba masa bisa irin namijin ƙoƙarin da yake wajen ganin cewa ya gyara ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ku saurara ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.
Soje Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine tare da rakiyar mataimakin shugaban Bankin Duniya reshen Afirka ta Yamma Usman Diagana sun yi ziyarce-ziyarce a hanyoyi na nan birnin Yamai da gwamnati ke gyarawa da kuma waɗanda aka gina domin ganin yadda ayyukan ke gudana. Bayan sun yi da ziyarce-ziyarcen, Firaminista ya yi wata haɗuwa tare da 'yan Projet Kandadji da ma 'yan Bankin Duniya a ƙarƙashin jagorancin Usman Diagana, inda suka tattauna akan batutuwan samun ci gaban ayyukan na Barrage de Kandadji. Gobe ne idan Allah ya kai mu, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine kuma ministan kuɗi da tattalin arzikin ƙasa zai buɗe taron Kirsale ko lasar gishiri da ake gabatar da shi a kowace shekara a garin Ingal. Akan haka ne, domin jin a ina aka kwana, abokin aikinmu da ke a halin yanzu a can garin na Ingal, Abdulrahman Sidi Shaibu, ya haɗa mana wannan rahoton akan shirye-shiryen da ake ciki.
A daidai lokacin da ya rage 'yan sa'o'i kaɗan domin buɗe zaman taron shekara-shekara na Kirsale ko kuma lasar gishiri da ake gabatar shi a kowace shekara a ƙarshen watan Satumba, garin Ingal da ke cikin jihar Agadez, bisa ga dukkan alamu a halin yanzu wannan garin ya ɗauki harama na tarban baƙi da ke fitowa daga ko'ina a cikin wannan ƙasa da ma ƙasashe maƙota.
Garin Ingal da ke da tazarar kilomita 800 daga birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Taron na Cure Salée na wannan shekara da ake sa ran Firayim Minista, Ministan Kuɗi da Tattalin Arziki Ali Muhammad Lamine Zeine zai buɗe shi a hukumance. A halin yanzu ba musamman ma ƙabilu na gabatar da bukukuwa da shagulgula da ganawa da junansu domin tunkarar ranar buɗe shi a hukumance. Wannan wata ƙabila ce mai suna da Wadabbe ko kuma Baroroje kan gabatar da wannan waƙoƙi da ke tunzura su musamman ma domin tayar musu da tsimi. To ko menene ma'anar wannan? Ɗaya daga cikinsu yana mai cewa.
Ya jero.
Tarihi na wannan gadon suna suke abubuwan da ta gani ka gani wannan suna yi itace suka suka ka gane aikin wannan aikin suna su ma suka yi mutane suna wasa da mu ko su ma haka ne muna jin daɗi wanda suka zo kuma suna jin daɗi.
Raƙumma sun yi tsayin daka domin shirin gudanar musu allura ta rigakafi da ake musu da ita albarkacin wannan babbar haɗuwa ta shekara-shekara. Wannan ɗaya ne daga cikin masu raƙumma da ya bayyana jin daɗin shi akan wannan gwamnati na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tiani, da ya yi komi domin ganin cewa an gabatar da wannan bukukuwan. Biyo bayan shekaru 3 kenan da ba a gabatar da wannan babban biki na Cure Salée ko kuma lasar gishiri.
Na ji daɗi ne, na ji zaman daɗi yanzu. Illa ne mai cikin daɗi da nan, an ji daɗi, mun ji daɗi, mun ɗauka ruwa ta sahani, mun zo inda na ji daɗi. A ba mu saida, in zo kowane raƙumi da jaki kuma a samu abu, mu samu abinci ko buhu guda ko biyu in samu. Abu guda ne, abu guda wannan yayi alheri tsakanin manoma da masu kiwo duka, don Allah daidaita su. Masu kiwo ayi sai mai gona a saki mai kiwo a zo a shi. A ba mu da matsalan komi, ba mu da matsalan komi. Allah ya kawo mu. Na je taro ko sabon da in zo mu ma mu samu aba amfanin gwamnati. Ka san cikin daji muke ba, sai na ji in zo belle yakkewa ni ina da takarda no da ina da takarda, amma ba mu da takarda, sai in ji magana in zo.
A halin yanzu dai za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, musamman ma duba da yadda ministan noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman ya yi ruwa kuma ya yi tsaki wajen ganin cewa wannan shirin ya kammala cikin tsanaki. Duba da yadda minista ya turo da ma'aikatansa domin ganin cewa sun kula da sa ido wajen saka tsari domin kammaluwar wannan shirin. Da ma'aikatan ba dare ba rana suna faɗi ka tashin ganin cewa haƙar minista ta cimma ruwa, musamman akan wannan nauyi da magabata na ƙasar Nijar suka ɗora masa na ganin cewa domin samun sakamako mai kyau wajen kammaluwar wannan shirin. Inda ko shi ma daga nashi waje gwamnan jihar Agadez Janar Ibra Bula Mai Isa shi ma ya taka rawar gani a wannan babbar haɗuwa ta shekara-shekara, musamman duba da yadda aka sabunta wurare daban-daban, gine-gine, samar da wuri isasshe na ganin cewa an gabatar da wannan shirin cikin tsanaki. Abin tunatarwa a nan shine wannan biki na Cure Salée ana gabatar da shi ne shekara-shekara, kuma akan gabatar da shagulgula iri daban-daban da kuma yi ma al'umma mazauna karkara takardun haihuwa albarkacin wannan ganawa da ba su labarai, musamman ma wajen ganin cewa dukkaninsu sun haɗa kansu domin samar da zaman lafiya da tsaro da arziki da wadata a tsakanin dukkanin al'umma, da gudanar da shagulgula da zaɓen mai kyau musamman ma a cikin al'umma ƙabilar Wadabbe ko kuma Barorje.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Domin a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana kula da ƙasar jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma duk wanda yake bayyana cewa baya shirin kawo ci gaba, to ya kasance maƙiyin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Domin a yanzu haka mafiya akasarin 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar suna yaba masa bisa irin namijin ƙoƙarin da yake a halin yanzu. Haka zalika kuma duk wani ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar yana bayyana irin ayyukansa.
Wanda yake bayyana cewa ayyuka ne waɗanda ya kamata a girmama shi, domin a yanzu haka wasu da yawa suna bayyana cewa irin abubuwan da yake a yanzu haka abubuwa ne masu mahimmanci, haka zalika abubuwa ne waɗanda ya kamata a girmama shi kuma a ba shi lambar yabo, domin kuwa ya kasance shugaba mai son ci gaban ƙasar jamhuriyar. Domin a yanzu haka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar yana alfahari da yadda shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake kula da ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa za ka bayyana irin ayyukan da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani ya yi tun daga bayan juyin mulkin da aka yi, domin a yanzu haka za mu iya cewa tun bayan juyin mulki zuwa yanzu an samu ci gaba waɗanda ya kamata a ce a yanzu haka an girmama shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani kuma an ba shi lambar yabo bisa wannan al'amari da ya yi. Domin kuwa duk wanda ya kasance ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar yana yaba masa a kan irin ayyukan da yake a yanzu haka. To a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labarai da muka kawo maka a halin yanzu? Domin kuwa na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan haka. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana subscribing.